To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke wa lakabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ta Litinin wanda ya daidai da 23 ga watan 12 na wannan shekara, wanda muke shirin bankwana da wannan shekara ta 2024. Za mu shiga sabuwar shekara ta 2025. Ga mu tare da Shagon Amadi wanda yake gab da ajansa ranar Ladi mai zuwa a wannan gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, wanda Idris Ɓanɓarewa mai gidan damben jihar Nasarawa ya dubi cancanta, ya dubi kamala, ya dubi dacewa, ya antayawa Shagon Amadi ajo a wannan gidan dambe.
In Allah kai mu.
Wanda wannan ajo, kun san dai Shagon Amadi ɗan dambe ne wanda ya ba da gudunmowa a ɓangaren Jamus, Gurmaɗa da kuma Kudawan dambe. To ga ranarsa ta zo, ranar da yake buƙatan kuma masu kallo ku taimake shi. Shagon Amadi na da hidima, ba zan faɗi wacce hidima ba ce, amma na san ƙila muka shiga wannan shiri za ku ji hidimar da yake da ita, wanda hakan ya sa Ɓanɓarewa mai gidan damben jihar Nasarawa ya ɗumbuya masa aju, ko in ce an taya masa aju. Shagon Amadi, kalli masoya, kyamara na kallon idonka, ka kalle su, ka buɗe murya, ka gaida su.
Salamu alaikum jama'a. An kallo kudu da arewa da gurmaɗa da kudawa. Ni sunana Haruna Shagon Amadi. Ina gayyata kowa da kowa. Shi da ma masoyi da maƙiyi da ma guzurinsa ake yi.
Haka ne, gaskiya ne.
Ko masoyi ne ko maƙiyi ne, ni dai ina gayyatan kowa da kudu da gurmaɗa, maza da mata, da kudawa, maza da mata, da jamawa, maza da mata. Ina gayyatar kowane ne ya zo wajen ruguzumin wannan bikin da za a yi min na ajo a nan yankin Nasarawa, gidan Idris Ɓanɓarewa.
Eh, Shago Amadi, an sa maka ajo a wannan gidan dambe. Za mu ce yau muna 23 ga wannan wata da muke ciki. Kaga za mu iya cewa kusan 2 ga wata kenan na sabon shekara za mu shiga ko? 2 ga wata dai ko ɗaya ranar Ladi mai zuwa.
Ɗaya ga wata ne ko?
1 ga wata dai, zuwa 1 ga wata ko 2 ga wata dai ranar Ladi, na iya na mance, yau dai muna 23.
23.
Da kaga 23, za mu ce yau Litinin muna 23. Kaga ranar Ladi, rana ita yau za mu iya cewa 1 ga wata kenan ko? An shiga 1 ga wata.
Mun shiga 1 ga wata.
Eh, to kaga ranar Ladi za mu iya cewa 29 kenan ko?
29 kenan ran Lahadi.
29 ga wannan wata da muke ciki. To masu kallo, muna gayyatar dukkan mai ruwa da tsaki a harkar damben gargajiya, musamman supporters.
Insha Allah.
Ni ina ambata suna a kowane lokaci, Alhaji Aliyu Mai Zinare Gwagwalada, wanda kana yi mun san kana yi, Alhaji Baba Gambo na Yan Kuzu, shugaban jama'a na ƙasa, Alhaji Tanko daraktan magina, Alhaji Umar Daura, Alhaji Tanko daraktan magina, Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, Alhaji Babangida Sarki Birnin Kebbi da duk sauransu.
Umar Daura. Tanko.
Muna ambatar ɗaya bayan ɗaya waɗanda ba su ji na ambaci sunansa ba, sakataren jamawa na ƙasa, duka muna ambatar ku. Wannan bawan Allah wanda ya ba da gudunmawa a harkar wasan damben gargajiya shine Haruna Shagon Amadi, za a yi masa ajo wannan Ladi. Kuma muna gayyata kowa da kowa, ba mu ɗauke kowa hula ba ranar Ladi idan Allah ya kuma. Akwai kuma manyan wasanni da za a yi a wannan rana. Bara mu fara lissafo muku. Akwai damben da za a fafata tsakanin ɗan Aliyun ɗan Shago, za a maimaita wannan damba a wannan gidan dambe, da kuma Sarki Garkuwan Cindo. Za a maimaita wannan dambe a wannan gidan dambe inda aka yi damben a jihar Katsina, inda Allah ya bawa da farko aka yi ragas, zuwa na biyu kuma aka ɗan Aliyu ya buge Sarki Garkuwan Cindo. To an da wannan dambe a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa, za a maimaita wannan dambe, dambe na naira 250,000 a wannan gidan dambe. Sannan akwai damben Ramadan, akwai damben kai Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda Ogan Ɓoye da shi da 'yar mage baki daɗin goyo, shi ma dambe na naira 200,000 a wannan gidan dambe, duka a wannan rana ta ajan Shagon Amadi. Sannan akwai gagarumin dambe wanda za a fafata tsakanin Sha'aban Baran Isa Kasa da shi da Autan na Aisha, wanda yake yanzu yana jihar Lagos, amma yanzu yana shirin ɗamara Na baro jihar Lagos ya taho jihar Nasarawa. Akwai wasanni wanda ba zan iya lissafa muku su ba, suna nan da yawa a wannan rana duka wannan gagarumin ajo na Shagon Amadi. Shagon Amadi, an duba cancanta aka sa maka wannan dambe. Me zaka ce ɓanɓarewa?
Ɓanɓarewa.
Da ya ɗumbuya maka wannan ajo.
Ai ba abin da zan ce a ɓanɓarewa sai dai Ubangijin Allah ya saka mai da alheri, abubuwa na arziki da yake yi. Dama shi mutum ne mai tausayi. Kawo wancan mutumin na Kano.
Mamman Bashir Ɗanliti.
Mamman Bashir Ɗanliti. Shi ma ya taɓa taimaka min a rayuwa.
Gaskiya ne, ka gaya mun ka ce auren ɗanka.
Ne yau ɗana aure, na biya sadaki 100,000, Ɗanliti ya bani su. Har ko ba zan taɓa mancewa da shi ba. Ko mene ne wannan rigima na ƙungiya, wannan rigima su ne masu gidan dambe, ni ba gidan dambe gare ni ba. Ni ban rigima da kowa.
Gaskiya ne.
Kowa na wuni, gabas da yamma, kudu da arewa, kowa na wuni. Eh, insha Allah.
Ɓanɓarewa ya sa maka ajo kamar yadda na gaya maka, kuma ka gayyaci dukkan masu gidajenka, masu ruwa da tsaki a harkar dambe ɓangaren kudu, arewa da gurmaɗa. Da haka masu kallon mu, masu bibiyan mu, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, da zarar mun ɗora irin waɗannan firarraki da kuma dambaye da muke sa muku, za su riske ku a wayoyinku na hannu. Tashar Damben Mazaje TV, matatar gaskiya, wato za mu iya cewa 'yar auta gagar gasar masu gasa. Sai Dambe Sport, shi ma ku bibiye shi domin kawo muku irin waɗannan wasanni. Za ku lalube mu a Facebook mai suna Matatar Gaskiya, sannan ku tsallaka TikTok ku lalube mu shi ma mai suna Matatar Gaskiya. Muna nan a Instagram shi ma mai suna Matatar Gaskiya, sannan muna nan a Twitter shi ma mai suna Matatar Gaskiya. Wannan shafuka namu da muka lissafa muku duka, idan kuka lalube mu za ku dinga tsintar wasanni a irin waɗannan gaɓoɓi da kuma lokacin da ake fafata irin wasanni na gargajiya, damben gargajiya ko firarraki. Da haka masu bibiyan mu, ku garzaya ku bi waɗannan tashoshi da lissafa muku domin samun ƙayatattun irin waɗannan wasanni na dambe. Shagon Amadi, muna taya ka murna da wannan ajo da aka sa maka da kuma wannan gagarumin dambe da za a yi a wannan ranar ajo naka. Don haka me za ka kulle mun da shi a cikin minti ɗaya?
A cikin minti ɗaya abin zani yadda Allah Ubangijin Allah ya kai mu wannan rana, ya nuna mana wannan ranar, a yi lafiya a tashi lafiya, to babban guri na ya cika. Insha Allah.
To masu kallo, ai ya gayyaci yanka, ya gayyata, ya ce ya gayyaci su Alhaji Tanko daraktan magina, su Umar Daura, su Mai Zinare, Alhaji Aliyu Mai Zinare Gwagwalada, da manya-manyan sport wanda dai baki mu bai iya lissafo su ba. Duka ya ambace. Akwai wasai soja wanda shi muna nan tare da shi. Akwai uba kaka shine Alhaji Zurmi.
kaka Alhaji Zurmi muna tare da shi.
Shi ma muna tare da shi a wannan. Shi wannan ma ai gaita su wannan gaita su musamman.
Alhaji Hori Awwal Hori mai goro.
To akwai Alhaji Awwal Hori mai goro, gaskiya ne. Kuma masu kallo, akwai abin da na manta ban gaya muku ba. Shagon Amadi dai muna tare da shi. Duk wanda bai samu zuwa ba, idan aljihunsa ya zo ta hannunmu za mu ɗauko mu miƙawa Shagon Amadi hannu da hannu. Idan baka samu zuwa ba, za mu sa lambar waya, ko in kana buƙata ka tura Shagon Amadi abin da ya sauka. Shagon Amadi, in Allah da za ka samu gudunmowa a wannan ajo naka, in Allah da alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma muna taya ka murna. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nagode, ina kowa godiya.